Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Takari na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Har muka bar gidan suna mata dariya kamar mahaukaciya. Mun je gurare da dama a garin. Na nuna musu guraren tarihi sosai sai kuma wasu shagunan kaya da muka ziyarta da guraren sai da kayan abin motsa baki. Amal duk ta ruɗe sosai da ganin wani ƙaton shago na sai da kayan sawa na mata da yara sai da na ga ta gama ruɗewa. Ina mata dariya daga ƙarshe nake faɗa musu cewa ai shagon Sharif ne. Na nuna musu wani na sai da kayan maza da su kafet ɗin sallah iri-iri. Baki suka sake suna mamaki har cikin mota suna ƙara tambaya ta. Na ce musu wallahi nashi ne. Wasu manyan motoci da suka yi lodin mutane wanda da alama baƙin isowarsu kenan. Motar na ga tana ta kallo har tana waige na ce mata ai in dai wannan gari ne kada ki yi mamaki. Ɗarinsu sun shigo kamar haka. Na ce mata gari ne da za ki ga taron bil'adama kamar duk duniya aka tara. Tun dai ranar Juma'a ranar da duk 'yan ƙauye da kewaye suka shigowa ga baki ɗaya ki ga garin ya zama kamar ba ko iskar shaƙa. Duk da dare ya yi sai da na kai su wasu shaguna da ke cikin ƙasa, inda shaguna ne sun fi guda 100 a ƙarƙashin ƙasa aka jera su birjik. Shagon sai da zinare da ya fi kowanne girma wurin na kai ta. Sai dai Amal ta ce min don Allah Fatima mu fita haka sanyin wurin nan ya min yawa. Ga girman wannan shago kada ya sa ni mafarki please. Har muka isa gida tana santin shagunan da duk muka je. A bakin gate muka yi tozali da Sharif wanda ya fito da niyyar zuwa masallaci sallah cikin jallabiya baƙa mai dogon hannu kanshi da ‘yar hula ƙarama fara. Sai Almustapha da ke gefen shi ma cikin farar jallabiya. Tun da na hango shi sai na ji gabana ya faɗi don mun san cewa ba yau ne zai dawo ba sai zuwa jibi. Kamar munafukai muka fito a motar muna ɗan nonnokewa. Duk da ya gane nufin bai ce mana komai ba. Salim ya kalla ya ce mai ya yi haramar zuwa sallah kafin a tada jam'i. Muna shiga gida har mun manta da zancen Nafisa ashe ita tana nan tana ta hauka tun wucewar mu. Akan dole sai an ɗauki mataki a kanmu tunda mun yi mata wulaƙanci. Masifa take ta yi ya sa ginin gidajensu ba irin namu ne na Najeriya ba balle wani ya ji yadda take masifa saboda su ba halinsu ba ne ba. Ina ɗakina bayan mun idar da duk sallolinmu sai na tashi ina cire kayan da na sa a jikina. Ji kawai ne an bankaɗo min ƙofa da ƙarfi. Na juyo don ganin ko waye ya min wannan irin shigowar. Allah ya sa ban cire rigata ba na dai cire ɗankwali da su ‘'yan kunnayena. Nafisa ce tsaye tana wani irin haki gyalenta a hannu ta riƙe shi don masifa. Tana batun finciko ta ji an ja ta baya da ƙarfi. Ko da ta waiga sai ta ga Sharif ne wanda dawowar shi kenan daga masallaci. Zai shigo ya ga wurgawarta zuwa sashinmu. Sanin halinta da ya sa shi biyo ta ya ga ina za ta. Ganin da ya yi ɗakina ta dosa ya sa shi biyo ta har ciki. Ganin ya janye ta ya sa ta fara aiko sai ta hau ɗura min ashar baƙin ma ashar. Ta ƙara yowa kaina gadan-gadan hakan ya sa na ɓuya bayan Sharif ɗin wanda baƙin ciki ya hana shi yin ko yin magana. Ganin da ya yi cewa ba za ta fita a ɗakin ba shi kuma mutum ne wanda baya son fitina. Hannuna ya ja zuwa waje muka bar ta can a ɗakin. Aiko sai ta sa kuka wiwi wai ya wulaƙanta ta saboda 'yar aiki. Tun daga ranar Sharif ya hana ni duk wani aiki da ya shafi fannin Nafisa tunda ta ce sai ta hallaka ni. Haƙuri Shehi ya bashi sosai tare da ƙara mai ƙarfin gwiwa akan ya jure. Wannan fitinar da Nafisa ta yi ya sa muka saki jiki ga faɗan da muke tsammani gurin shi. Ko da yaushe Amal tana bani labarin Najeriya da kuma labarin 'yan makarantarsu da suka yi karatu tare. Ina jin daɗin wannan labarin sosai. Idan tana bani sai in yi kwance in yi shiru ina sauraren ta. Ina sauraren ta ta gama yanzu da wani. Yanzu ba mu da wani aiki sosai a gidan sai aikin Ummi can mukan zauna mu yi ta hirarmu har kusan lokacin shan ruwa sannan in ɗan fito in yi aikina. Aikin yanzu bai da wani yawa kamar da iyaka ta kula da masu ayyukan gidan sai kuma in ɗan zagaya in ga abin da ya dace a yi ma ma'aikata. Azumi na 20 Baba Shehi ya haramar komawa gida don sallah wurin sauran iyalan shi. Shirye-shirye sosai aka yi mai Ummi ta tura mu mun je mun yi wa 'yan uwanta siyayya sosai. Jin da na yi an ce Hajiya tsohuwa guri guda take da su.
Da su Baba Shehi ya sa na je na siyo mata maganin ciwon ƙafa da kuma maganin ciwon ido. Na ba Baba Shehi ya kai mata. Cikin kayan da na haɗa na ga Amal ta jefa wasiƙa ta ce a kai wa Hajiya tsohuwa. Ana gobe Malam zai wuce na shiga ɗakinsu in kai wa Ummi fruit sai dai kafin ta kwanta. Sai na iske Malam ashe da yaran shi Amal da Salim yana ba su wani abu. Yana ba su wani ɗan abu suna lasawa. Har na juya zan fita ya ce min ya ki ‘yata sai na dawo. Na sami gefe na ɗan tsuguna daidai saitin da Amal take ya ce min in dawo. Ni abin da ya ba su ya ɗebo ya bani na lasa. Na lasa ya ce min in miƙo mai hannuna. Na miƙa mai ya kama hannun na dama ya murza min wani abu fari kamar takarda. Sai na ga abin ya shige min a jiki. Ina ta juya hannun ko zan gan shi ban ga abin da ya bi lafiyar jiki. Ban ga abun ba ya bi lafiyar jiki. Ƙarshe ya ce min in tashi in tafi Allah ya tsare musu mu. Muka ce amin ga baki ɗayanmu. Washe gari Malam Shehi ya wuce ya bar mu da kewar shi sosai. Dattijo mai daɗin sha'ani da kuma faɗin gaskiya. Saura kwana 5 sallah da dare har na kwanta Sharif ya ce a kira ni a falo na same shi ya ce min gobe in shirya in raka Amal Madina kuma a goben za mu dawo. Sanin da na yi tsakanin Makka da Madina akwai nisa sosai ya sa na ɗaga kai na kalle shi sai ya ce idan ba mu gama da wuri ba za mu iya kwana har jibi in sun gama mu dawo. Sammako muka yi tun da safe muka kama hanyar Madina. Amal ta ɗauka ai ba wani tafiya ba ne mai nisa sai ta ga har ana batun maraice ba mu isa ba. Nan ta waigo inda nake tana kallon dogon dajin da ma'aiki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi tafiyar hijira a saman raƙumi daga Makka zuwa Madina. Gaskiya mu mun zo cikin musulunci mai daɗi. Duba fa a mota muke ta tafiya haka amma ba mu kai ba. Amal ce ke ce min Fatima har yanzu? Na ce mata saura kaɗan insha Allah. Gab da sallar la'asar muka shiga garin na Madina, garin da duk duniya babu inda ya kai ta gaskiya da son jama'a. A garin mutanen kirki ga mutunci garin da ba ruwan kowa da sa ido ko hassada ga ɗan uwa. Cikin Larabci ne ma direban mu Yusuf magana na ce ya wuce da mu direct mu kai gaisuwa mu kuma kwaso lada. Tun da mun makara na san cewa ba za su sami yin abin da ya kawo su ba yau sai gobe. Don haka goben ba lallai ba ne mu samu zuwa da wuri kafin mu wuce. Saboda na san cewa Madina ba kamar garin Makka ba ne, gari ne da komai a cikin natsuwa ake yin shi. Al'ummar garin Madina daban suke da sauran mutanen garuruwansu mafi kusa. Ƙarfe 10 an rufe masallacin Annabin Rahama ba a bari kowa ya kwana a cikin shi. Ba kamar masallacin Makka ba ne da wasu ma a nan masaukinsu yake. Nan suke kwana suke komai. Iyaka sai in an zo shara su ɗan kwashe kayansu su gyara wurin sai su dawo. A gaskiya ko da ban da wayo na san cewa ƙasar Saudiyya ƙasa ce mai albarka da haƙuri da jama'a. Duk yadda mutum yake suna haƙuri da shi in dai har ibada ka je yi. Ba irin mu ba masu zuwa da wani manufa na daban ba. Sai da muka kusa isa masallacin na juya na ma su Amal da Salim bayani abin da na gaya wa direba. Su ma suka ce gaskiya ne. Na ma Yusuf direba magana don Allah ya yi ƙoƙari ya kai Salim wurin ziyarar Manzon Rahama idan an sallame sallah. Na faɗa mai duk yadda zai yi cikin ɗauki Salim ya bar mu. Ya matsu mu shige saboda gajiyar da muke da shi. Bayi muka fara shiga muka ɗan gyara jiki sannan muka ɗauro alwala muka fito duk da wurin ya cika tab da jama'a. Tun a wajen bai sa mun tsaya waje ba. Ciki na riƙe wa Amal hannu muka kutsa Allah ya taimake mu muka samu wuri kusa da wasu 'yan tsoffi mutum biyu mata mutanen Indonesia ne. Muna zama 'yar tsohuwar guda ta gyara mana wuri muka zauna gab da su. Jiran an fara sallah gudan ce ta miƙo mana hannunta guda da bai da tasbaha muka yi musabaha da ita. Bayan an sallame tsohuwar guda ta ce mana mu ɗan taimaka musu suna son su yi ziyara kada a matse su a gurin. Tare muka jera da su har cikin rauda kutsawa ta na ta yi cikin jama'a har bisa green carpet ɗin nan da aka ce shi ne saitin kabarin Annabi yake. Dole ni ce na tsaya musu suka samu suka yi sallah raka'a biyu suka yi gaisuwa ga ma'aikin Allah tare da sahabban shi guda biyu da aka rufe su kusa da kusa. Sannan na samu ni ma na bi bayan ayarin wasu 'yan Siriya na yi nawa raka'a biyun da addu'a. Ba tare da ɓata lokaci ba na jawo 'yan tsoffin nan da Amal muka yi exit kafin a kore mu. A nan muka sha ruwa muka yi buɗe baki da yake watan azumi ne ba mu yi wahalar sayen abinci ba.
Ga abinci nan kala-kala ana bi layi-layi ana ajiyewa sadaka saboda Allah da Annabi ba tare da ka san kowa ya kawo ba. Sai bayan sallar isha'i muka bar masallacin zuwa masaukinmu. Da yake na san gidan sai na yi gaba wurin nuna musu komai da kuma kowane sashi. Kafin mu kwanta muna ɗan hirarmu a falon gidan, waya ta ce a gefe na wacce ba ta da wani amfani in ba game ba. Dan na san cewa ban da lambar kowa da zai kira ni. Shi ne samu ya fi iyawa. Ga dai waya danƙareriya amma ba lambar kira sai dai game da sauran abubuwa. Cikin ikon Allah wai yau wayata ce ta yi ƙara alamar ana kirana. Salim ne ya ce kirana ake yi, na ce mai a'a ba kira ba ne. Ya ce to me? Na ce mai oho. Wayar ta ƙara yin ruri alamar kira na biyu ya ƙara shigowa kuma. Shi ya min receiving ya kara min a kunne na, abin mamaki wai muryar Sharif ɗinmu na ji raɗam a wayar nawa. Yana sallama. Sai da na ɗan ɗaga wayar na kalla cikin mamaki sannan na ƙara sawa a kunne na. Ji na yana ce min ya muka isa, na ce mai lafiya. Kafin ya yi wani magana na miƙa ma Amal, sai na koma gefe ina mamaki. Dan an ce kira sai da sim, to ai ni ko sim ɗin ban sa ba, balle in sa kuɗi. Abin da ya faɗo min a rai shine kafin mu bar Makka a daren jiya. A daren jiya su Sharif da Salim suna zaune, na zo wucewa Salim ke cewa sai famar riƙe waya nake yi kamar wacce za a kira. Ya ce min in ba shi wayar ya gani, na miƙa mai. Na ga ya fara game sai na wuce na bar shi da ita kawai. Sai zuwa zan kwanta na zo na samu wayar an ajiye min a saman wani ɗan tebur da ke gefen kujerar zaman Sharif inda yake yawan zama ya buɗe system ɗin shi. A nan na same ta ajiye, na ɗauka ina gode ma Allah Nafisa ba ta gani ba. Ai da yau na rasa wayar kenan. Ban kai ƙarshen tunanin ba na ji muryar Salim na cewa ga shi zan ba ta. Dama da Larabci yake min magana ni da shi ɗin ma. Ya ci gaba da yi min ko yanzun. Ya faɗa min cewa kada mu makara gobe zuwa wurin da za su. Don Allah in yi sammako in kai su. Na amsa da faɗin na'am insha Allah. Daga haka ya kashe wayar yana mai min godiya. Wayar na bi da kallo kamar yau na fara riƙe ta, mamaki fal a zuciyata. Amal ta ce min ai ko tun da wayata da sim za ta kira wasu ƙawayenta da suka yi karatu a FGC Bauchi tare, saboda ta faɗa musu cewa ita kam tana Saudiyya. Ganin mamaki a fuskata Salim ya ce min hala ban san cewa an sa min sim ba ne. Ya ce min jiya yayansu ya sa min sim sabo ya kuma yi loading ɗin kuɗi, sai dai bai san ko nawa ba ne a ciki. Ba mu daɗe ba muka kwanta saboda mu samu zuwa inda za mu da wuri da safe. Ƙarfe 8 na safe ya mana a ofis ɗin mutumin inda ya kai mu wani guri da za a yi mana interview. Ni kam 'yar rakiya ce don haka bin su kawai nake yi hankali na kwance. Saɓanin su da na ga duk sun shiga damuwa sosai. Kwantarwa Amal da hankali kawai nake har na samu na ga ta ɗan shiga natsuwa. Lokacin da aka kira su sai na zauna ban tashi na bi su ba. Mutumin ya waigo ya ce min in yi sauri mana in taso kada mu yi delay. Na ɗan waiga gefe na in ga ko da wa yake magana sai na ga tabbas da ni yake. Sai na ce ana? Ya ce min na'am. Da mamaki na tashi na gyara na bi su baya tare muka shiga mu uku. Abu na farko da na lura da shi shine sun fara duba shigar mu ne sai kuma nutsuwa. Ba wani dogon tambaya suka yi mana ba. Sun dai tantance takardun da ke gabansu cewa mu ɗin ne ba wasu ba. Don haka suka ce mana mu fito waje. Mamaki fal a zuciyata don ban san ko me ke faruwa ba. Mutumin da ya mana jagora ne yake ce mana gaskiya mun yi sa'a sosai saboda shigar da muka yi ya nuna musu cewa muna da kamala kuma sun auna tarbiyyarmu. Sun ga ba mu da matsala shi ya sa muka samu sauƙin interview ɗin. Amal ce ta kallo ni don ina ganin ta tuna da yadda muka yi da ita kafin mu bar gida ɗazun. Don wani doguwar riga ta ɗauko English wear za ta sa, na ce mata lala, kada ta saka. Na zaɓa mata wani doguwar jallabiya baƙi mai ɗan adon duwatsu baƙaƙe na bata sai ta ƙame. Sai ta kama ce min ita gaskiya bata iya wannan shigar tamu ba, kullum mutum ko ya yi kwalliya mai kyau sai ya ɗauko wani baƙin riga can ya aza a sama. Ban kula ta ba na gyara mata rolling ɗinta baƙa, ba ka ganin komai nata sai ɗan fuskarta kaɗan duk da dai bata so ba amma bata ƙi ta tawa ba. Mun fito falo na ga Salim da wandon jeans da riga ‘yar ƙarama duk ta matse mai damtse hannun shi. Surar jikin shi ya fito, shi ma magana ne mai yayi kamar zai make ni. Da ɗan filon da ke kan kujerar falon sai na ɗan kauce ina dariya.
Amal ta ce mai ni ma ka ga yadda ta sa ni shiga kamar wata can daban. Zuwa ya sako jallabiyar shi fara tare da 'yar hular shi fara. Ya fito na ce mai to ko kai fa, ya za ka zo wa mutane haka kamar mai zuwa wasan wrestling? Dariya muka sa gabaki ɗayanmu sai muka fita zuwa wurin mota. Hannuna Amal ta riƙe kan ba tare da ta yi min magana ba har muka gama komai tana riƙe da hannuna cikin nata. Sai da muka shiga mota don dama mun fito gabaki ɗaya ne da niyyar komawa gida. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.